Labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da ake bikin ranar ruwa a faɗin duniya, al'umma da dama ne ke ci gaba da kokawa game da rashin ruwa da suke fuskanta a yankunansu, duk da hukumomi sun yi musu alkawarin share musu hawaye. Babbar kotun shari'ar musulunci ta kasuwa ta aike da wani matashi gidan gyaran hali sakamakon zarginsa da caka wani mutum ɗan bida a wuyarsa. Yayin da ake ci gaba da fama da tsadar rayuwa, wasu daga cikin 'yan mata sun taimaki kansu, inda suka ce yanzu kuɗin fati da dina da ake kashe musu a biki a tattara a basu su ja jari bayan aure. Muna tafa da fannin nan na nasiha a minti ɗaya daga bakin Malama Zainab Jafar Mahmud Adam, wanda kamfanin Sufaye da Sufi Mat suka ɗauki nauyi. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka, sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako yake muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye. Shirin namu na wannan rana zai faro ne da bikin ranar ruwa da ake yi ta duniya a yau, saboda mahimmancin ruwa ga al'umma, tunda dai babu wani abu da ake yi na yau da kullum ba tare da ta'ammali da ruwa ba, ko wajen girki, tunda kullum sai an ci abinci, ga kuma ruwa da za a sha, ga hidimar gida kamar su wanke-wanke, wanki, wanka. Kai shi fa ruwa jigo ne wanda ke tafiya da ɗan adam hannu da hannu, wanda kowa ke buƙatar tsaftatacce kuma ingantacce, tunda shi ma idan ka samu wanda ba tsaftataccen ba sai ka ji ana faman zuwa asibiti a ce an samu ɓullar kwalara. Fiye da mutane biliyan 3 ne a duniya suka dogara akan ruwan da ya ƙetare iyakokin ƙasa, sai dai duk da haka ƙasashe 24 ne kaɗai ke da yarjejeniyar haɗin gwiwa don samar da ruwan da ake amfani da shi. A cewar hukumar lafiya ta WHO da kuma asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF, ya bayyana cewa akalla mutane biliyan 2 da miliyan 2 ne har yanzu suke rayuwa ba tare da tsaftataccen ruwan sha ba, ciki har da mutane miliyan 115 da ke shan ruwan sama. Alhaji Ahmad Garba Bichi shine shugaban hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano, ya yi wa al'ummar jihar Kano albishir da cewa ana nan ana aiki tukuru wajen ganin an samar da ingantaccen ruwa a ko'ina.
Akwai matatan ruwa ta Joda, akwai matatan ruwa ta Wudil, akwai matatan ruwa ta Kafin Ciri, akwai matatan ruwa ta Ko, akwai matatan ruwa ta Tiga Tiga. Dukkanin sun kai matatar duk ba su aiki lokaci, amma dukkanin su sai da muka gyara su. Ina jin guda uku ne suka rage. Wannan ina magana matatan ruwa na ƙauyuka. Tun birnin Kano a baya ya ka sani na su kai ake ba wannan sinadarai, amma zuwa wannan gwamnati albarka dukkan matatan da take a Kano babu wacce take aiki babu sinadaran ta.
Su ma dai al'umma a nasu ɓangaren sun bayyana irin wahala da kuma ƙalubalen da suke fuskanta na rashin ingantaccen ruwa.
Babban ƙalubalen nake fuskanta idan babu ruwa, gaskiya ayyukan gidana ma suna yin ƙasa.
Ga ruwa nan gaskiya sai dai mu ce masha Allah, muna farin ciki sosai da sosai.
Na yi matuƙar farin ciki kasancewar yau ranar ruwa ce ta duniya.
Muna dai fata kafin wani shekara bikin ranar ya sake zagayowa, kowa zai bayyana mana farin cikin da yake ciki sakamakon isasshe da kuma ingantaccen ruwa a ko'ina. Yanzu kuma sai ci gaban bayanin tashe da muka fara kawo muku tare da Dr. Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible.
Haka kuma akwai tashen macikule. Daɗi macikule, daɗi macikule, haka za a dinga yi. Mutum za a samu wai ba ma guje ne, wai shi anne ne, wai shi kan jaki daɗi macikule. Dama a shigar tasa ya ɗauko tabarmar kaba ya sa a jikinsa, ya yi rawani, ya kuma yi saje na auduga, ya ɗaura rawani, ya takur da ya zo kuma ga kuma kan jakin, mataccen jaki za a je a samo kansa sai ya ɗauro shi a jiki. Da ya zo sai ya dinga in daɗi ana macikule, wato kan jaki daɗi macikule, tun ba wajen idan ba, kwakwalwar ma da daɗi, kai kwakwalo ka ji ni kai ka, ana wasa ana da wannan abin zai ba mutane nishaɗi, ana wasa ana dariya ana yi. Wannan babban tashe ne a ƙasar Hausa, macikule ɗin nan. Haka kuma akwai tashen da akan yi shi kuma 'yan mata ne sukan yi a cikin gida, wato Mairama da Daudu. Tabarma za a shimfiɗa, a kawo kayan abinci a sa fulo da mafifici, yaro ya zo a yi mara ado ya zauna, wai shi ne ango. Budurwa ta zo ta zauna a kusa da shi, wai ita ce amarya. Ana cewa ga Mairama ga Daudu.
Ana yi musu waƙa, ana to ɗauki abincinsa ki bashi, sai kin yi rangwada za ki bashi. To abin da nishaɗi yadda ake yi ana bayarwa, ana miƙawa da sauransu.
To wannan kenan. Yanzu kuma za mu je ga Malama Zainab Jafar Mahmud Adam da za ta kawo mana nasiha a cikin minti 1 wanda kamfanin Sufi Mat da Sufaye suka ɗauki nauyin kawo muku. Malama, bismillah.
Yana daga cikin gata da za mu yi wa kanmu a rayuwa shine ya zamanto a cikin yininmu da dararenmu muna yawaita neman gafarar Allah Maɗaukakin Sarki. Na'am, istighfari. Kada mu ɗauka cewa sai muna da wani laifi na musamman da muke hango sa idanunmu sannan za mu nemi gafarar Allah. Kada kuma mu ɗauka cewa idan ma akwai laifin, to tun da mun riga lokacin da muka yi shi mun nemi gafara, shi kenan ruwa ta sha, ba sai mun ƙara ba. Abin da ake so musulmi har kullum ya kasance cikin neman gafarar Allah Maɗaukakin Sarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi abin da ya gabata da kuma wanda zai zo ko da zai yi, amma ya kasance na yin istighfari so 70 a zama ɗaya. A wata riwayar aka ce so 100 a yini guda. Da haka ‘yan uwa, mu yawaita istighfari domin samun nutsuwa da kwanciyar hankali.
To Allah ya ba da lada ya sa mu yi aiki da abin da muka ji. Can kuwa daga babbar kotun shari'ar musulunci ta kasuwa, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdu Abdullahi Wayyaci, ta aiki da wani matashi gidan gyaran hali sakamakon zarginsa da caka wani mutum ɗan bida a cinyarsa. Tun da fari dai ana zargin Hamis Muhammad kan giwa da cakawa Anas Ma'aruf wani ɗan bida wai saboda yana yi wa ƙanin babansa barazana. Kuma bayan karanto masa laifinsa ya amsa, sai dai ya ce kuskure ne hakan. Hakan ne ya sa kotu ta aike da shi gidan gyaran hali har zuwa ranar 24 ga watan gobe na shekarar nan da muke ciki domin ganin yanayin raunin da ya yi wa mai ƙara. Kamar yadda wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito mana. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan kuka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawo. A nan kuma 'yan kasuwan 'yan Bahed da ke Fage sun sake jaddada roƙonsu ga mai girma gwamnan jihar Kano da ya duba Allah ya tsoma baki cikin wani yunƙuri na nuna musu fin ƙarfi a kan filinsu da suka mallaka a ƙungiyance tun kusan shekaru 50 da suka gabata. Amma sai gashi hukumar KNUPDA tana ƙoƙarin mallakawa wani malami wannan fili. Guda daga cikin mamallakan wannan fili, Alhaji Hamisu Fage, ya ce suna da odar kotu a hannunsu, amma duk da haka hukumar ta KNUPDA na ƙoƙarin yin kutse, don haka suke kira ga mahukunta da a duba maganar domin kaucewa haddasa rikici.
KNUPDA ɗin nan lauyoyinmu sun rubuta takarda sun ba su, har sau biyu aka ba su cewa wannan guri fa ga halin da ake ciki, ga ina da cikakkun takardu da duk abin da ake biya na gwamnati muna biya, sannan kuma akwai issue ɗin kotu a ciki, mun rubuta mun kai musu. Mu dai ba mu san me suke nufi ba. KNUPDA ɗin nan sun matsa mana, don haka muna roƙon mai girma gwamna, dan Allah da Annabi, ya duba wannan al'amarin, dan abin da muke fahimta ma gaskiya maganar ba da filin da Malam Tijjani ke cewa gwamna ma bai sani ba, ta shiga wannan al'amarin dan a samu maslaha.
To Allah ya kawo daidaito. Yayin da ake ci gaba da fama da tsadar rayuwa, wasu daga cikin 'yan mata sun taimaki kansu inda suka ce yanzu kuɗin fati da dina da ake kashe musu kawai a ba su ja jari bayan aure. Wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Kofar Na'isa na da ci gaban labarin.
Yayin da al'umma suka fara canza tunaninsu domin samo wa kansu mafita saboda yadda rayuwa ta yi tsada, to sai dai a ɓangaren 'yan mata a dangare ma haka lamarin yake, domin kuwa wasu daga cikinsu sun fara tunanin rage kashe maƙudan kuɗaɗe da samari ko iyaye suke bayarwa don shirya shagulgulan biki na kece raini da fita kunya, inda suka ce da a ce mazajen da za su aura za su yadda, to da kuwa da miliyoyin kuɗin da ake kashewa wajen dina, tsaf kuɗin zai isa bayan aure su ja jari kuma su yi duk irin kasuwancin da suke so domin nuna cewa tabbas sun shiga sabuwar rayuwa. Amma fa wasu daga cikin 'yan matan da muka zanta da su sun ce ba da su ba.
Gwara a je a gyagije yanda na je na kowa na girgiza su ma su zo nawa rana ɗaya farin ciki guda ɗaya.
Ni dai gaskiya gara a bani kuɗi na na jajari saboda halin rayuwa.
Da ya kama gara ya ba da kuɗin a ja jari da shi.
A ɓangaren Mata ma sun bayyana mana nasu ra'ayin.
Ƙarshe a wajen fatin nan zai iya zuwa a sada zumunci.
Na amince akan kar a yi wannan fati, gara a yi sana'ar ya fi mata mutunci.
Ko su samarin za su iya haƙura da tara abokanansu na rana ɗaya su ba da wannan kuɗin? Ga dai abin da wasu suka ce.
A guje zan ɗauki wannan shawara ta zan bata wannan kuɗin, domin ba iyakanta za ta taimaka ba, ni ma abin zai taimake.
Eh, gaskiya zan yarda da hakan, kasancewar ta yi tunani mai kyau, kuma gaskiya zan iya bata.
Idan har kin san in na baki kuɗin nan za ki bi da su ta wata hanya da ba za su yi mana amfani ba, ba sai na baki ba.
To 'yan mata, da fatan dai in an yi auren za a mai da hankali akan sana'ar, su kuma Allah ya sa su cika alkawari ba da kuɗin bayan auren.
To Allah ya hore wa kowa, gaskiya kam kun taimaki kanku. Yanzu kuma za mu je ga fannin nan namu na addini an nasiha tare da Malam Kabir Abdullahi Umar.
Yana daga cikin kuskure da limamai sukan aikata shine ya zamanto tun daga farkon Ramadan har ƙarshe ba a yi addu'a ta ƙunuti a cikin wuturi ba. Wannan kuskure ne ƙwarai da gaske, tunda an samu magabata suna aikata wannan addu'a ta ƙunut, kuma guri ne da ya kamata a ce ana yi. Idan ba a mayar ta zamanto kullum sai an yi ba, wannan babu laifi, amma a ce tun daga farkon Ramadan har ƙarshe ba a yi ba, to wannan kuskure ne. Sa'ilan nan su ma masu amin amin ɗin nan dole ya zamanto an sami tsari da irin yadda ya kamata su ringa ba yadda muka aikata wasu masallatan ba. Sai kuma abu na gaba, ita kanta alƙunut ɗin ba a so a ringa rera ta kamar alƙur'ani. Wannan malamai da dama sun yi suka akan wannan. Kawai misali Allahumma ghafir lana, Allahumma arhamna, irin wannan, amma Allahumma hdina fi man hadait, ana wannan abu. Ko da Saudiya da akan ji su Abdulrahman Sudais ne, za ku ga sun rage yin wannan abin saboda an yi magana akan cewa bai kamata a ringa rera alƙunut kamar yadda zaka ji wasu masallatan su ne ba. Har ma ana rikodin, ana launching ɗin kasansuna. Wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Allah ka samu dace.
Allah ya samu dace. Yanzu kuma sai gidauniyar arziki irin albarka ta Buwa, wadda ke bi unguwa-unguwa ana kai kayan abinci domin rage wa jama'a raɗaɗin halin kuncin da ake ciki. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban rahoton wuraren da suka je.
Gidauniyar Tabuwa ɗauke da kayan abinci ta sauka unguwannin Kabuga da Rijiyar Zaki da Ɗanbare da kuma Kwantau. Kuma shiga gida-gida an baiwa mutane kayan abincin, kuma mutane sun yi ta godiya da sa albarka.
Abinda za mu ce sai dai mu Allah godiya da Allah ya kama wannan lokaci, Allah kuma ya saka masa da alheri, kuma Allah ya ƙara arziki.
An kawo mun shinkafa, mai, taliya da gero da sukari har cikin gida aka kawo. Wallahi mun ji daɗi, Allah ya saka da alheri.
Haka kuma gidauniyar Tabuwa ba ta tsaya iya gidaje ba, ta kuma kayan tallafin masallacin Juma'a da ke barikin sojoji na Janguza. Kuma liman masallacin wato Sajin Indana Muhammad ya bayyana farin cikinsu da wannan kaɓakin arziki da aka kawo musu wannan masallaci domin su raba mabukata da marayu.
Muna matukan murna, Allah ya saka da alkhairi. Duba da cewa muna da wato yaran da suke wato da marayu kenan, sannan kuma akwai iyayensu mata. Allah ya yawaita mana masu irin wannan taimako, kuma mun ji daɗi sosai gaskiya matuka. Allah ya saka da alkhairi, jazakallahu khairan. Mun gode.
To Allah ya ci gaba da ba mu irin ku a ƙasa baki ɗaya. Kafin mai sallama filin Inda Ranka ya samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah da ta nemi a saka ya sunanta. Da take neman cikon kuɗin makaranta naira 30,000, ta ce ba ta da hali, da fatan za a taimaka mata. Sai kuma takardar neman taimakon wata baiwar Allah ita ma da za a yi mata aiki a fuska. Tana neman kuɗi naira 300,000, sun ce suna da 200,000, 100,000 suke neman ciko, da fatan ita ma za a taimaka. Sai kuma takardar neman taimakon wata dattijuwa da take neman cikon kuɗin aiki naira 25,000, ta ce ba ta da shi kuma ba ta da hali, ba ta da yadda za ta samu, da fatan za a taimaka mata. Duka-duka kuma da aka shirin Inda Ranka na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma da suka tallafa wajen kawo muku shirin bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai. Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakwar nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, sa mu gama da duniya lafiya. Amin.